Na'am. So insha Allah ta'ala, ina ga tunda mun samu gaba, wannan karatun da zamu shiga yana da yawa, usul na manhaj ahli sunna wal jama'a, na abubuwan da suke tsayuwa a kansa. To ina ga insha Allah ta'ala idan dama ta samu, za mu samu dama ko gobe ko kuma bayan sallan asuba, sai mu ga ya za mu karanta su, mu ba da kofan tambayoyi kafin a shiga sallah insha Allah ta'ala. Bismillah malam. Na'am, bismillah malam. Na'am.
Mutum ya rasu.
Mutum ya rasu.
Sai aka je makabarta za a sa shi.
Sai aka je makabarta za a bisna shi.
Aka bisa shi, za a yi wa'azi ko dai kafin a bisa shi kawai za a yi wa'azi?
Za a yi wa'azi. Kun ji tambayansa? Malam yana cewa tambayansa shine mutum ne ya rasu aka kai shi makabarta. Idan aka je makabarta, shin kafin a bisina shi ne za a yi wa'azi ko kuma sai an bisina shi tukunna a yi wa'azi? To abin da ya tabbata, wannan wa'azi da ake yin sa a makabarta ba wai abu ne wanda yake wajibi, yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake cikin adabu aljana'iz ba. A malamai suna kawo shi ne a babin mustahabbat. Baya daga cikin idan an bisina mamaci a makabarta dole sai an yi wa'azi, baya cikin adabul jana'iz. Ya kamata ne, saboda mutanen yau ba sa iya zama a masallaci a wasu lokuta su saurari karatu. To idan aka je, sai wasu malamai suke ganin cewa in an je, tunda an samu dama mutane sun taru, sai a musu wa'azi su guji cin haramun da sauransu da wane ne a watsi. Amma sharaɗin biso da adabul makbara baya ciki ayi wa'azi a ciki. Ita kanta mutuwan wa'azi ne ita kanta. Amma babu laifi idan an tunatar da mutane su kiyaye abu na addini, wannan babu laifi a kai. Saboda haka dai kasance ko bayan biso ko kuma kafin biso duka ɗaya ne, amma ba wajibi ba ne. Balma idan aka mai da shi sunna murattaba zai iya zama bid'a. Matuƙar ana ganin idan an yi shi ma ba kamar idan ba a yi ba ma za ce an je ma makabartan ba a yi wa'azi ba. To kaga an mai da shi addini kenan, kuma manzo Allah bai yi ba. Wa khairul hadi kuma hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah bai lizimci yin sa ba. To saboda haka ya kamata a nan wajen ma a samu sunnatin tarkiyya, wani lokaci a yi, wani lokaci a bashi, saboda kar mutane su mai da shi addini har su mai da shi ma kamar yana cikin adabul jana'iz din. Wannan kenan. Allah ya datar da mu. Na'am. Wa alaikum salam. Game da makabarta. Na'am. Na'am. In aka bi na mutum, in za a yi addu'a, sai sun ce kulhu wallahu, sai sun ce ni. Kun ji tambayar nashi, ya ce ya ɗan yawo kaman irin su Togo da nan cikin Ghana da sauransu. Idan aka je makabarta, yana ganin wasu sai a ce a yi addu'a, to wasu sai su ja gefe su za su yi nasu, wasu kuma su ce a kawo kulhuwa kafa uku, a kawo nasu kafa kaza. Me yake, wanne ne yake da asali a musulunci? Abinda musulunci ya karantar addu'a wa mamaci shine idan ka zo kowa zai yi nashi ne. Ka ji ɗaya? Kuma yanda ake yin addu'an, idan sai an bisna mamacin, ana so sai ka sa kabarin a gaban ka, sai ka kalli gabar. Kun fahimta? Ka sa kabarin a mene? A gabanka. Haka manzon Allah yake yi. Idan ka sa kabarin a gabanka, sai ka kalli gabar, sai ka yi addu'a. Kana yi a tsugune ko ka yi a tsaye, ya danganta, wannan kuma yanayinka ne. An gane? Yawa, sai ka yi masa addu'a. Kuma ana so ka yi masa addu'an ne kai kaɗanka. Ka masa addu'a da Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqqihi min al khataaya kama naqaita ath-thawb al abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjatihi waj'al al jannata hiya darahu. Shikenan. An gane? Wannan shine abin da ya zo a sunna. Amma abubuwan da kake ganin mutane suke, wancan ya tsaya ta yamma, wannan ya tsaya ta gabar, kowa na yadda ya ga dama. Waye karantar da su wannan? Ba sunnan annabi ba ne. Yawa, ba sunnan annabi ba ne ba. An gane? So saboda haka abin da ya zo a sunna ga yadda ake yi. Allah ya sa mu dace. Na'am. Na'am sheikh. Game da aure. Na'am. Za a musu nasiha masallaci. Idan mata da miji suka yi aure, za a kawo su ina? Masallaci, a inda ake daura auren, a musu nasiha.
A cikin jama'a. Wannan ba sunna annabi ba ne. Manzo Allah ya daura auren rake da yawa. Matarka sai an kawo ta cikin jama'a mata nasiha kaman yaya? Bata cancanci auren ba aka mata kenan ko mene? Irin wayannan abubuwan ba su da asali a addinin musulunci, a watsar da su da Allah. Idan mutum ya yi aure, in kana so za ka masa nasiha ko ka bashi shawari, kai malami ana iya kira maka shi in kana ganin tsuwarsa bai kai ba, ka masa nasiha kai ya ji tsoron Allah, ya riƙe hakkin matarsa da sauransu, shikenan magana ya kare. Amma a tara mutane, a kawo matar, wannan ya saba sunnan manzon Allah. Babu inda manzon Allah ya taba yin wannan abu, babu shi. A ina manzon Allah ya taba wannan? Wannan ba sunnan annabi ba ne ba. Yawa, ba sunna annabi ba ne. Manzo Allah daura auren ma masallaci tukunna, a tara mutane a daura aure a masallaci, ina manzo Allah yake yin sa? Baya yi, al'ada ne. Amma kar ku mai da shi addini. Daurin aure mutum uku da su iya daura aure malam. Manzo Allah ce farriq bainal halali wal harami bil walima. Ku tantance tsakanin halal da haram da walima kawai. Kuna yin walima shikenan kowa ya sani. Taron daurin aure shi bid'a ne, amma walima fa sunna ne na manzon Allah. Jabir bin Abdullah ya zo, manzo Allah ya ji kamshin turare a jikinsa, ya ce masa kai aure ne? Inda ana taron daurin aure, waye kamata ya daura auren? Waye zai daura? Ku ba da amsa mana. To bai san yayi auren ba. Sai ya ce masa kai aure ne? Ya ce masa eh, na yi aure. Ya ce budurwa ce ko bazaura? Ya ce bazaura na aura. Ya ce ina ba da budurwa ka aura. Tudaibuka wa tudaibuha wa tulaibuka wa tulaibuha. Sai ce masa to auli walau bishati, kayi walima koda da mene? Koda da akuya. Saboda haka ya jama'a, wayannan bidiyoyin ba su da asali. Ma anzalallahu biha min sultan. Ku tsarkake sunnan da kuke tafiya a kanta, ku cire al'adu a ciki. Wayan abubuwan da ake yin su duk gargajiya ne, ba addini ba ne. Ku watsar da su, ku samu akan ku sauƙi. Allah ya shiryar da mu. Na'am, na'am, na ga wani ɗaya da su yawa malam yana daga hannu. Bismillah. Magana akan carbi. Eh, na'am. Sai da ita carbin a hannunsu. Ita ma carbin bid'a ne, ba ma riƙe ta ba tukunna. Carbi ba ta da asali a musulunci. Carbi kayan ibada ne na buzawa. Manzo Allah lokacin da ya rayu akwai carbi, amma bai taba riƙe carbi ba. Ranar na yi magana nan ai. Saboda haka riƙe carbi bid'a ne. Ba inda manzon Allah ya taba riƙe carbi yayi abin nan da har da ka nada carbi a hannunka kace da kai sallah da shi. Bid'a akan bid'a kenan. Laifin zai ma yawa. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Ka watsa, ka tsitsinka carbinka ka watsar da shi, bai da amfani. Lokacin da aka zo ayan hana shan giya ta sauka, wani ya je ya sayo giya ya zo da shi Madina cikin sabon annabi. Kawai ya ji labari manzon Allah ya hana, ya ce an hana shan giya. Aya ta sauka an hana shan giya gaba ɗaya. Lokacin ya sa aka zubar da giyan nan gaba ɗaya. Kai yanzu da ka ji wa'azi ne kai niyan yi gyarawa ake a take. Kama carbinka ka tsitsinka su ka watsar, ka kama yi da hannunka. Haka manzo Allah yake yi. Subhanallah, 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 subhanallah. Haka manzo Allah ya rayu yake yi. Yace atuhunna bil anamil fa innahunna mas'ulatun wa mustandaqatun yawm al qiyamah. Yace ku yi da yatsun ku dan da a tambaye su ran tashin alkiyama. Ba za ku haɗu da carbi ba ran tashin alkiyama. Yana shi ma yana nashi. Saboda ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah. Sunna fa sai mun yi da gaske. Sunna sai mun yi da gaske. Idan za ka yi da cikin hannunka babu laifi, amma haka manzo Allah ya irgawa yake yi. Duk lokacin da kai haka kaga kayi 5, ka tafi ka dawo kayi 10, ka sake kayi nawa? Kayi 15. Haka me ya duhun kai a ciki? Ba wani duhun kai, ba wani duhun kai a ciki. Na'am, eh, kai 1000 kai mana. Ai tasbihi baya yawa, in kai sama da 1000 ma duka yayi. Amma tasbihin da manzon Allah ya koyar wannan baya aksar, baya wuce 100. Sai dai subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Shi kuma idan kai 100 Allah zai baka lada, wanda ya 200 kuma shi zai zo da irin ladan da ya fi naka. Yi wannan da ba ma duk tasbiha din da manzo Allah ya koyar a bayan sallah sanannu ne wayannan 99. Haka sai ka cika na 100 da mene? Da la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shine. Na'am, na'am malam. Na'am.
Counter na counter. Counter.
Na'am.
Muna jin counter dai kace. Eh, wayan ne ya abin nan. Na'am.
Lissafi ne muke yi.
Na'am.
Na magana, na ci magana ko na ma ne salati.
Na'am.
Ni da kuma na manta. Na manta sai na suna su kanta.
Na'am.
Kan sani kan lissafi na.
Na'am.
Nufa.
A ba daidai bane gaskiya amfani da counter ɗin nan, kai da hannunka kawai. Ko da lissafin ya ɓace maka, da Allah zai baka lada akai, karka damu. Me dole sai ka lissafa ne? Ba lada kake nema wajen Allah ba? Kana so ka yi 1000, to an kai wa Allah sama da 1000 kai laifi ne?
Ina bai kai ba.
Eh, in bai kai ba, Allah zai baka ladan niyyanka, karka damu. Allah zai bada ladan niyya. Shi Allah madaukakin sarki ba yawan aikin yake so ba, niyya mai kyau yake nema. Khairul a'mali adwamuha wa in qalla. Allah ya sa mu dace. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka, in Allah ya da Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.